Ana maganan PDP a Kebbi, babu PDP. Dalilin da yasa babu PDP a Kebbi, tun da aka fara wannan PDP wannan ɗin da aka yi, wadda nika faɗan ma mutane, duk wanda ya yi ta bakin rai, wanda duk ya yi ta da gaske, cikin bakin ciki shike, kuma kullum ina faɗin haka nan. Sannan Sani Dododo yana da ɗiya masu yawa, amma dai maza waɗanda sun ka gama digiri, wasunsu har sun gama sabis, akwai guda shidda. Cikin wahalar gada Dododo in akwai mutum guda wanda an ka ba ofa cikin wagga tahiya, a zo a faɗi suna ne.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Umar na Mashaya, kai kaɗai kan riƙe gaskiya, ba mai ja maka nan a yau ka zama kokowa. So jara gamar mu, babu mai yi maka tankiya, ku ne alƙiblar mu, ku muke yin dubiya. Duk al'ummar kalbu tallakawa bai ɗaya.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci daga gidan rediyon tarayya na Equity FM Birnin Kebbi da ke watsa shirye-shirye akan mita 300.5. Mun ta sanarwa cewa a daidai wannan lokaci akwai shiri na musamman da za mu kawo muku tare da Alhaji Umar na Mashaya Digi, ɗan jam'iyyar APC a nan jihar Kebbi kuma na kan gaba cikin masoya Ƙauran Gwandu, mai girma gwamnan jihar Kebbi Bilhaki da gaskiya. Za mu gudanar da shiri na musamman tare da shi domin mu duba kan abin da ya shafi hali da siyasa ke ciki a nan jihar Kebbi, domin akwai tasowar abubuwa da dama wanda ya ga akwai buƙatar ya shigo domin yin ƙarin haske da yin bayani filla-filla domin an karar da al'umma abubuwa da ya kamata su sani, inda suka mance a tuna musu, wanda suka sani su ƙara sani. Don haka halin yanzu Alhaji Umar na Mashaya Digi ya gyara zama kuma za mu fara gabatar da wannan shiri, da fatan masu sauraro za a gyara zama sannu a hankali domin jin abubuwan da shirin zai kunsa. Alhaji Umar na Mashaya, bari mu faro da hirar baya-bayan da kakakin jam'iyyar PDP a jihar Kebbi, Tambarin Gwandu, ya gabatar, inda akwai abu da ya taso na batun sauyin sheƙa ga wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP inda suke da sha'awar dawa cikin jam'iyyar APC domin a yi tafiya tare da su baki ɗaya. Don haka kakakin na jam'iyyar PDP ya ce wannan tafiya ta jagororin jam'iyyar PDP wasunsu ko a jikinsu, domin ba za su kawo naƙasu, ci baya ko tasgaro ga jam'iyyar PDP a jihar Kebbi ba. Me Alhaji Umar na Mashaya ya fahimta ko zai ƙarin haske dangane da wannan sadara?
Da farko ina isar da godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiyata ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Ƙauran Gwandu, gwarzon Daular Usmaniya. Ana maganan PDP a Kebbi, babu PDP. Dalilin da yasa babu PDP a Kebbi, tun da aka fara wannan PDP wannan ɗin da aka yi, wadda nika faɗan ma mutane, duk wanda ya yi ta bakin rai, wanda duk ya yi ta da gaske, cikin bakin ciki shike, kuma kullum ina faɗin haka nan. To abin da yasa babu ta, a lokacin da Allah ƙaddari za a yi EXCO nata gaba ɗai, akwai tsohon ministan na ayyukan na musamman na Goodluck, ana ce mai Kabiru Tanimu. Shi ya so forms gaba ɗai bisa ga tasu ajanda, ya aza waɗanda shika ganin masoya ne na, ya ba su mukammai, aka gina su tare da General Isiyaki. Aka gina su, aka ba su mukammai, aka yi komi na mutuntawa. Amma da lokacin a saka musu ya zo, sai an ka ce 'yan barandana. Kuma duk da haka na aka yi primary election, aka zaɓi mutanen da sun ka dace su yi takara. Ƙarshe wannan dai uwar jam'iyyar da shi Kabiru Tanimu San ya dasa mutanen, ya ba su fom kyauta, an ka ba su mukammai kyauta, suka zo suka kuma sake cewa waɗannan ɗiyan nasu ba halattacci ba ne. Suka yi duk abin da suka yi wanda suka ganin dai dole sai waɗannan ɗiyan nasu an tozarta su. Waɗanda aka ɗauko aka ƙulla amana da su duka an ka sake cin amanarsu. Aka dawo aka ɗauko su Adamu Aliero, aka ce an ba su takara. So da aka ba su takara, aka suka ɗauko Bande, sun ka ce masoyinsu na suna so ne, shi ma sun ka ba shi takara.
To shi banda tun ba a tai nesa ba, yau ya san su wana ya yi hulɗar siyasa da su, tun ba shi nika son yi magana a kai ne ba tukuna. To kaga ita jam'iyyar PDP, wanda duk ya bi ta tsakani da Allah ko ya shirya mata ci gaba tsakani da Allah ƙarƙashin wanga shugabanci na Usman Bello Suru, to sai an ci amana te, sai an tozarta shi. Shi yasa ka ganin su ko Allah ya hana musu kwanciyar hankali, ya hana musu samu, saboda abin nan da suka tunani su samu ga mutane da ba su dogara ga Allah ba, to mutanen nan Allah hana su ba su. Shi yasa ga lalurar duniya duk wanda ka riƙa, to do Allah Alhaji, kai iya ƙoƙarinka na kwatantawa, domin Allah naka basuwa kuma shi ka cewa a samu. Saboda ka jam'iyyar PDP ƙarƙashin waɗanga shugabanni waɗanda ba su son al'ummar da sun ka zauna tare da su na gaskiya, ba su son al'ummar da sun ka gina su, babu ran da za ta yi tasiri a jihar Kebbi, su ma babu ran da za su yi tasiri, saboda ƙarƙashin su PDP ba ta da wani haske ga idon mutane. Ba ina nufin ba ta talaka mabiya ba, a'a. In ka duba yanzu sai kakakin jam'iyya da yake wannan hirar da nika sunanta PDP Part 1, Aleru Part 1. Zan ci gaba da magana akan jam'iyya, kuma babu laihi dan jam'iyya wanda ya san dokokin jam'iyya ya tunkare ni ya yi magana, amma don wani wanda bai san mi aka yi ba ko ba a yi da shi ba ya magana, ba ruwa da shi. Haka Aleru Part 1 shi ma zan yi cikin wannan program. Duk abin da ni magana akan Aleru, in mutum ya isa hizo shi karyata, amma shi ɗaya karyata tsakani da Allah. So saboda haka ita wannan jam'iyya da shi kakakinta, la'alla ya zama kakaki bisa doka, la'alla ya zama kakaki bisa su yan waɗannan ba su iyawa su ɗauko hide su ada. To alhamdulillah, ni abin da ya sama kaka gani yana bani tausayi. Abin da a tausayi da yaka bani, shekaru ne sun kai wani wuri, yana da ɗiya, yana da mata, yana da yan uwa, kuma ya kai wurin da ya kamata a raga mai. To shi yasa wasu ka gani ai kamar na mashaya da Dododo suna da wani, a'a, Dododo ɗan siyasa na tsawon lokaci, na mashaya ɗan siyasa na tsawon lokaci. To amma akwai abin da aka iya faɗan ma mutum shiga ne. Dododo in ka dube shi da kyau, duk inda an ka yawata da shi da na mashaya da tawaga, an ka tallaci sanatoci, an ka tallaci 'yan majalisu, an ka tallaci ɗan takarar gwamna. Kuma Allah ya kaddari PDP ta samu ɗan majalisa tarayya huɗu, ta samu senata uku. Senatan ga uku da ɗan majalisar tarayya huɗu, da gaske aka yi, mutane aka nuhi, mutane aka taimako, mutane aka so da gaske, wallahi Alhaji ina faɗa ma sun ishi riƙon mutane. Sai an ka zo gaba ɗai an ka komo gwamna ɗaya aka magana. Kuma gwamnan ga abubuwan da shi ga hili suke, ba ɓoyayyi ba. Yanzu in ka duba tun motar da agga Alhaji Sani Dododo, ita aggare har yanzu ta APC. Don aka ce APC, PDP, ai party party kaman katako na. Mutane aka magana, su wa ai shugabanni. To PDP na da muggan shugabanni, ko shi ya sani. To aka zo aka waye gari yanzu ka duba motar da ka san shi da ita, ita ka san shi da ita tun APC. Duk wanda a jihar Kebbi ya duba duk wahalar gada an kai da sanatocin ga da yan majalisun ga, babu wanda ya canza masa Dododo ko mota, ko mota.
To amma yawa da Allah ya yi siyasan ne ba dan a bashi wani abin duniya ba.
Ai ta siyasa kowa na yin ta da makasudi. Sannan Sani Dododo yana da ɗiya masu yawa, amma dai maza waɗanda sun ka gama digiri, wasu su har sun gama sabis, akwai guda shidda. Cikin wahalar gada Dododo ya akwai mutum guda wanda an ka ba ofa cikin wagga tahiya, a zo a faɗi suna ne. Kuma ina son yi magana, in mutum ya isa musanta, babu mota, babu taimako, babu wani abu. Yanzu cikin ɗayan Sani Dododo akwai Humaidu. Mutum har da bai so ya san Humaidu yana da mutunta mutane. In ka duba Humaidu, ko posting yayi ka ga bai kamata ba, in ka kira yana cirewa. Ya gama digiri. Mutum ya gane Humaidu wurin sabis. Akwai Yasir, ya gama digiri. Akwai Tubba'u, ya gama digiri. Akwai Abubakar, ya gama digiri. Akwai Zaharuddin, ya gama digiri. Rabi'a namiji na ba kaka ce wai mace ta. Waɗanda na maza na shidda, duk ɗiyan Sani Dododo na, ɗiyan mu na. Amma duk waɗanga mutane shidda yaran ga haka dai an ka sake su kawai, an ka bar mahaihinsu na a tura shi nan, a tura shi nan. Kuma jam'iyyar gada ya ci ta ci ta yi sanata uku, Alhaji. Ta yi ɗan majalisa huɗu. Shi motar ga tun ta APC ta wadda ya samu cikin mulki Atiku Bagudu. So Alhaji, yanzu saboda Allah, in ka ce kamar sama Dododo martani, to ka ce mi? Kai da kanka in kana da hankali ka san Dododo bai gane komi cikin PDP ba.
To amma tambayar da nake maka shine, wala Allah PDP nan yayi ta ne domin al'umma ba dan biyan buƙatar kansa ba.
Ai Dododo mutum na in al'umma, to ɗiya ne ba al'umman muna ba.
Ɗiyan ga da ya haihuwa da kai ne ɗiyan mu na. Idan an ka dasa su ba mu san abin da Allah ka son su zama, kuma za su unhwani al'umma. Ai al'umma ana magana, ai al'umma ɗiyan ga shidda da Allah ya ba mu tun ka gama digiri al'umma na.
Akwai wani abubuwa da ke muku zafi wanda shi ofishin Sani Dododon ke yi, fitar da takardu wanda suke ankarar da gwamnatin ku ta Ƙauran Gwandu cewar a gyara can, a gyara nan, nan akwai kurakurai. Ya ce an ɗan tsagaita wuta a wannan fanni, amma akwai sabon salo da za a fito da shi domin ƙara haska muku hanya domin jihar Kebbi ta hau tafarkin nasu.
Ai Alhaji, ina sai faɗa maka. Wanda ka wannan takardu shi aka ce ma Ima Abu Imago Kalgo, wanda aka yi sani Dallatun Kalgo. Shi ka rubutu, wuya ta sai ya koma APC, yanzu yana iya tuwo gida ne. Bone ya isai, bai da isassan lahiya, bai imma gida ne. Iyaka ta yi rubutun na a aza. To wuya ta mai sai inda Ƙaura, don ya san can ka hina iya tuwo. To kaga Alhaji, magana takarda a PDP ba a iya koma ganin takardar ƙwarai. Saboda ka taire hana ka saurari hirar da wani wanda aka ce ma wai jigo a jam'iyyar PDP. Amma da aka lace magana gwamnati, don Allah ka ambace shi a bari PRO shi. Kaga wannan magana ta gwadi shi Dododo an maishe shi kashe zomo ɗaya shi kai ana rataya. Gashi wahalce, ɗiyan ga namu wahalce, babu taimakawa, amma inda duk wahala ta samu sai a ce ta so kai. Saboda haka har yanzu har gobe Dododo ni ba martani ni kai mai ba, amma ina ba shi shawara. Wannan tahiyar da yake ciki mugunyar tahiya ta. Ita tahiya ta lalurar duniya, ta siyasa ko ba siyasa ba, duk inda kaka iya bin mutane su zama, yau a kai shekara 2 ko gidanka baka imma ba, to wace irin siyasa ta haka? In kuma sun taimakai su hito su faɗi, ai ba kazahi na ni kai ba.
Yanzu haka babban abin da yake yawo a nan jihar Kebbi, babban labari tun wancan mako, shine batun komawar jagorori na jam'iyyar PDP, musamman sanatoci da wasu 'yan majalisun tarayya, zuwa wannan jam'iyya ta APC, za su bi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu saboda wasu dalilai da suka ambata. Ka dai san waɗannan mutane, tawaga da ke ƙoƙarin shigowa, ka san su ciki da bai. Shi ma Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu naka ne, ka san ciki da bai. Matsayinka na tsohon ɗan siyasa kuma gogagge da ka san kowane janibi, ya kake hasashen wannan zamantakewa za ta kasance?
To alhamdulillah, ka san ita siyasa kullum ina ƙara jaddadawa, da Adamu Aliero da babanmu Ɗakingari Sa'idu kenan, da Atiku Bagudu da shi Ƙaura, waɗanda duk gwamnoni na, na yarda Allah ya su gwamnoni, na rige su zama ɗan siyasa su duka, da Cika Malami, duk na rige su zama ɗan siyasa. Na yi siyasa da su Alhaji Sajo a SDP, da su Magajin Rahi a DPM, Allah ya gafarta musu duka.
Amin.
Su Baba Garba Koko, su Sani Haɓeji duka, su Gombarajo, duk mun yi siyasa. Amma alhamdulillahi, in ka duba shi Ƙauran Gwandu, wani bawan Allah ne na daban wanda Allah ya ruha ma asiri, amma makiya ne na son su taso su ruguza al'amari ne. Ni sanin Ƙauran Gwandu da na yi ba sani ne na yi na bisa hanya ba. To ni wallahi ran da ni san Ƙauran Gwandu, wallahi ni ban san shi ya iya yaudara ko ƙarya ba. Ni sani ne mutum ne haziki ko mai son mutane su samu sauƙi. Su ba su so su taimaki mutane, abinda suka so kuma su dawo shi ma Ƙauran Gwandu kashi taimaki mutane. Inda suna son su taimaki mutane, za su riƙe jam'iyyar su, su ci gaba da taimakon mutane, shi ma Ƙaura ya ci gaba da taimakon mutane. To ni abin da ya bani tausayi da dariya, kamin in shiga labarin magana gaba ɗaya, mu da PDP mun kai lokacin zaɓe, kuma Allah ya kaddari muka samu sanata uku, ɗan majalisar tarayya huɗu. Ita kuma APC ta samu gwamna da ɗan majalisar tarayya huɗu. Ni na te gidan Bande da kaina kuma gaban mutane. Ni ce, "Bande, ina roƙonka bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana cewa Allahumma la mani lima ataitu wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dha jaddu minkal jaddu. Don Allah, kaga dai komi wa da Allah shirya, mun haɗi zaɓe. Don Allah ina roƙonka kada wani ya baka shawara magana shari'a." Bande ya gamsu gaban mutane, amma da Abba Aleru da Adamu Aleru da wasu ire-irensu sun kai ruwa da tsaki cewa wallahi sai an shari'a an kujera ga Ƙaura. In mutum na faɗi ya isa ya ƙaryata ni. Daga wurin nan an ka fara faɗa da ni, ni na isa in ce, aka ce na ce na isa in ce ba a ƙara, ko an kai ta hauka. Lokacin da ina tallan rai, ina yabon Aleru, ina faɗa da Atiku Bagudu yana gwamna, lokacin kan na isa. Lokacin da an ka zo raba jam'iyyar APC kamin Atiku Bagudu shi kore mu, lokacin ni an ka ba sakatare na jam'iyya na jiha ɓangare Adamu Aleru, duk wannan na isa. Lokacin yawon kamfen duk na isa. Amma yanzu ba da shawarar kada a yi shari'a. Domin in ba a yi shari'a ba, jiha za ta zauna lahiya. Kuma shi Ƙauran duk abin da ya kaji zai tausayan ma 'yan PDP bisa ga a ce ba.
tunda ba a wahalsai
Ba a wahalsai ba.
Kuma wallahi ba ni wa Aleru ƙazahi, ban wa Abba ƙazahi. Wallahi ban taɓa yadda ga raina in yi mutum ƙazahi don ɗebe ɗan duniya ba. Da wasu ire-iren su, ba sai na faɗi sunansu ba, su ba su kai in faɗi sunansu ba. Sun ka haɗa kai an ka ce wallahi sai an shi kujerar Ƙaura. Ni ce ba ku nasara. An ka ce kai don Allah kai. Lokacin me yasa an ka ƙi hankuri a bada shawara a zauna lahiya bisa shawara da ni basuwa? An ka yi yawo, an ka yi ta minahici, an ka yi ta ƙulla ma Ƙaura sheri. Ai mutum da ganin yadda Allah ya ba Ƙaura mulki, mai hankali ya isa ɗaya bar ma Allah kaya ne. 'Yan siyasan jihar Kebbi wanda ka ce mu kansu 'yan siyasa, an ka yadda sunan siyasa. In ka kasa 10, Ƙaura uku gare mu bakwai. Kuma Ƙaura ya sa ƙafa hauli ya muna baƙin shuri duk mun ka jicci. To an ka dawo an ka ce wai ƙara te za an shi kujera. Mataimaki ne kaza kaza, duk an kai ta hauka. Ba an shi kujera ba. An ga ayyukan ci gaba sun taso ko ina cikin jiha. In Allah ya gwada mana 2027 ba a iya faɗa da shi. Za ka ce bari a zo a game da shi. Domin mi? A hana mai yin waɗancan ayyuka na alheri, a durƙushe abin. To abin da ya bani dariya, sai ni ga Abba bidiyo na yawo a Government House gaban su Ƙaura. Wai su inda su yi abu tsakani da Allah su kai, sai ni ce to wane Allah? Don Allahn da aka magana, wanda ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicce mu, ya halicce ku, ya halicci Abba, ya halicci Aleru, to ba su yi tsakani da shi.
Saboda me, me hujja?
Alhamdulillah, Adamu Aleru, UNCP an ka fara zaɓe ne a jihar Kebbi ya zama sanata. Allah ƙaddari abin bai yi tasiri sosai wannan lokacin, amma dai sun tai, amma abin bai yi tasiri ba. Talaka sun ka zaɓe shi. Aka dawo da Adamu Augi da Kabiru Tanimu sun ka tsaya takara APP. Aleru bai cikin 'yan takara. Amma aka tahi, ya sani, ban san in faɗi wasu sunayen wasu mutane saboda kare wani abu. Ya san wanda an kai an ka tsaye sai takara. Shina da local government biyat APP, mu ko PDP muna da 16. Muka zo muka bi kaliyal a PDP, aka taɓi marigayi Garba Koko, Allah ya gafarta mishi. Ya zo ya kara, an ka kashe mu. Da aka zo aka kashe mu, Adamu Aleru ya yi kwamishinoni, ya yi komi. Kwamishinoni ne sai da kai mutum huɗu gidan yari. A tarihin jihar Kebbi ba a taɓa samun wannan ba.
To ba ka ganin laifi suka yi da ɓanna?
A'a, Alhaji, ya haƙuri, laihi shi ai ya hi kowa laihi, dumu dumu shike da laihi. Yanzu nan gaba kaɗan zan fara hidda takardu ne na EFCC. Banda maganar genti na EFCC zan fara hisuwa insha Allah, zan karanta kuma zan fara bayan jarida suna sakewa. Kaga da ya zo sai ya hidda wannan mutanen da Allah yake Allah, Honorable Dandiga, Allah ya gafarta mai, AC Ladan, Sani Ango, Sani Gwandu, waɗanga mutane Adamu Aleru ya yi musu duk abin da ya kaso, amma da Ɗandiga da AC Ladan, Aleru na da rai, sai da Allah ya sake maishe su kwamishinoni. Aka wuce wannan, Aleru sai da ya yi mataimakin gwamna uku. Abdullahi Argungu, Allah ya gafarta mai, Aleru sai da aka kulla da wasu har aka zo aka ce wai giya haika sha. An ka ci gaba da yin abin da bai kamata ba a kai ne, an ka ɗebe shi. Jarman Kabi, ni hulɗar da na da shi, yana cikin dattijawan siyasan mu, mutumin da ka iya hankuri da abubuwa. Aleru gada zama ya yi da shi mataimakin gwamna sai da ya ɗebe shi. Yamma kar da Bello Ɗantanin. Shi ma Bello Ɗantanin da ƙyar an ka samu an ka sauka lahi, an ka hita tare. Adamu Aleru aboki ne na ƙuƙƙuƙun na duniya, bai hi Gari Malam ba. Adamu Aleru sai da ci amana Gari Malam. Aka dawo aka zaɓo Sa'idu Usman Nasamu Ɗakingari gwamna. Har da mutum bai so cikin jihar ga Sa'idu Ɗakingari ya iya ƙoƙari. Amma Aleru tsaye ya yi, Sa'idu tun da bai maiwa da hika so bai isa hi two times ba. Duk abin da 'yan jiha sun sani, Allah ya ba da nasara, Sa'idu ya shure Aleru ya jicce. Aka zo ana yawo tara-tara haka. Allah ya iko ne, Sa'idu ya miƙe, ya yi two times. Atiku Bagudu in ya tai wurin program, har an ka zaɓe gwamna, har yana gwamna, in ya tashi bai iya cewa Adamu Aleru, sai dai ce wa'ana Senator Aleru.
Saboda girmamawa.
Saboda girmamawa da mutuntawa. Ina mun ka kwana? Alhaji Aleru ya daɗe yana cin amanar mutane. Sannan an ka dawo Adamu Aleru lokacin Sa'idu, lokacin ya canye Umaru Isa Mungadi. Shina shugaban majalisa. Ya bi Aleru, Sa'idu ya lankwashe shi. Sama'ila Ganda shina tare da gwamna, shina speaker, Aleru ya halaka shi. Ya bi Aleru, Atiku Bagudu ya tsaye da kafati. Saboda haka Alhaji, zan ci gaba da magana akan Aleru. Kuma ina kira ga masu kira na cewa don Allah in bari haka nan. Shin lokacin da ina faɗa da Atiku Bagudu ina yaba Aleru, suna ina?
To amma wannan maganganu da ka yi, abin lura shine makasudin wannan komawarsu jam'iyyar APC a wannan lokaci da ake shirye-shirye shine su zo su haɗa kai da shi Ƙauran Gwandu, tunda ka ce mutum ne mai son al'umma da son ci gaba.
Te ba.
Za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ciyar da
Alhaji, ai Ƙaura Allah ya haɗa mai ƙarfi da ƙarfi. Don na faɗan maka, mu daga kurin 'yan siyasa muke, mun kai kashi 7 cikin 10. Amma zama guda da ƙafa hauni ba kosa bai kusa ta dama ba, ta baya shure mu duk mun ka jicce. Saboda haka maganan ƙarfi da ƙarfi, Alhaji, Ƙaura zaki na. Kuma harkar Ƙaura ikon Allah ta.
To ya kake ganin zaman? Kai hasashenka ba za a kwashe da daɗi ba ne ko kuwa?
Ni ina faɗa maka, ai na lissafa maka waɗanda Aleru kaɗan na nika, akwai saura fa. Na lissafa maka waɗanda ɗaya Aleru ya yi hulɗa da su ya ci amana su ko. Nan ɗaya to ya isa ya zama maka darasi abin duba, bale yanzu a ce wai ya zo shi Ƙaura ba iya yaudara ba. Aleru ya iya yaudara. Abba ya iya yaudara. Ayyukan ga da ya taso da niyya na ayyukan alheri, shi ɗaya na abu buƙatar su durƙushe ayyukan nan ka talaka shi unhwana. Amma maganan wai a rabu lahiya, Ƙaura ya yi su Sa'idu, duk waɗanda su Gari Malam, su wanga duka ya su Atiku Bagudu, duk ya yi su ba a rabu da su lahiya ba, bale shi da an ka ƙiya, an kai mai sharri, an ka bi shi da baƙar yadiya, an kai waɗancan fa duka a hulɗa an kai da su wa. Wanga shi ko an ka ce a bai ma isa hi ba, Allah ya ce ya isa. Sannan a ce yanzu a bi Ƙaura, Alhaji Ƙaura ayyuka ne na alheri waɗanda aka ga tabbas 2027 babu wani mai iya faɗa da shi da yarda Allah. To shi ne aka son a durƙushe shi kar talakawan jihar Kebbi su ji sanyi. Adamu Aliero yana cikin mutanen da sun ka iske shugaban ƙasa Buhari. Sun ka ƙulla mai maƙarƙashiya, sun ka sa ya ruhe bododin arewacin Najeriya gaba ɗaya domin buƙatar su ta shinkafa ta ci. Yanzu Alhaji, mutumin da ya yi wanga aiki shi a wai yana son mutane ne su ci gaba, yana son a zauna lahiya. Alhaji, ina faɗa maka Adamu Aliero bai son talaka, bai son mai so ne, kuma bai ƙaunar jiha ke, bai ƙaunar Najeriya, amma yana ƙaunar kai ne. Har da kwangilolin da Adamu Aliero ya yi duka, ina tabbatar maka zan gwadan maka ko su wana yan kwangila Adamu Aliero. Duk
To amma yanzu akwai abin da ake hasashe cewar idan suka dawo cikin jam'iyyar nan ta APC, ayyukan da za su yi a matsayinsu na sanatoci ko 'yan majalisun tarayya za su fi haskawa idan suna tare da gwamnatin jiha. Ɗauki misali, Dallatun Bargun Ka'oje ya yi shiri inda ya rabon komai dubu, wanda tawagar gwamnati har da shi gwamna sun je. To idan akwai irin wannan ga sauran kujeru, ba ganin abin zai kadari ya ci gaba da tasiri?
Ai Alhaji, wanga gwamna da gari mu aka ce ma Ƙauran Gwandu. Shi bai da alaƙa da wane ko wane, ko wani shirya abin alheri ya gaita yana zuwa.
To amma ai in akwai bambancin jam'iyya kaga babu wannan magana.
Ƙaura bai da matsala da bambancin jam'iyya. In sun isa su shirya ayyukansu na alheri su gayyatai. Ai Alhaji, Ƙaura uba na ga wanda ka so da wanda bai so a jihar Kebbi. Na yi mamaki ɗazu ka ambaci Dallato. Da ai shiri ya zo yayi ya ce a zo kuma kowa ya gani ko. Shi Aleru da kaka gani fa, mutane suna ganin ba san Aleru ba, wata suka. Ni na san Aleru kuma Aleru ya san na san shi. Kuma wallahi Alhaji Sani'a, inda ina iya yi ma Aleru Allah ya isa. Wallahi Aleru bai sha. Saboda shi ya san mi mun kai, ya san mi a tsakaninmu. To Aleru a bisa ga yana ta ƙoƙarin ya komo APC, shi bai iya taimakon kowa da abi ne. Sannan abin da gwamnatin tarayya ka ba su wa ma bai ƙaunar wani shi unhwana da shi. To saboda haka yaka son tun da Ƙaura na ayyukan alheri, duk inda Ƙaura ya shi biya a ganai. In an ka ganai sai a ce ai kaza kaza. In ka duba a jihar Kebbi da La'uzu da Ƙaura da warin Ƙaura da su Atiku Bagudu duk sun sani ya kama da wuta, har da mutumin da addigi yana ganin wa da wuta ka shillo. Atiku Bagudu da gudu ya taho. Gwamna ya zo, wasu mutane da hawan baka tsammani sun taho wagga Aleru, in mutum tsakanin da Allah ya ga Aleru hituro hoto. An ka taho nan ƙasan mu Bunza Local Government, inda ya boundary da Kalgo Local Government, ƙasar Tilli, bandit sun ka addabi mutanenmu, an ka kashe mutanenmu. Aleru ko ta'aziyya ko tawaga mutum biyu ku tai ku yi min ta'aziyya ne ni aiko ku. An kai ɓannan ruwa bana wuri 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 wuri, kaga wada gwamna ka zuwa hina mutane jaji kuma hina ɗaukan mataki. Faɗa min inda ka ga Aleru ko tawaga Aleru. Saboda haka Alhaji, shi Aleru abin da ya jira kullun shi ya zai yi shi ɓoye dukiya. Shi bai ko san dare ya yi ba fa, amma iya bi Ƙaura sai a ce yanzu baka ga da Ƙaura zai buɗe littafi da wani littafi ce ma Mr. Project ko ba haka da shi an kai ba, musabaka ba haka da shi an kai ba. To nan bai ba da kokobo sai dai a bashi, don shi Ƙaura ko mai kuɗi shi na ba kuɗi Alhaji.
Wallahi
ina faɗa maka, wallahi Ƙaura na ba Aleru kuɗi kuma Aleru na amsa. Wallahi Aleru shi bai koyar da shi na da ba. Saboda haka jihar Kebbi Alhaji, wagga jiha da Allah kaddari ita a jihar mu, in mutum na yadda ya saki lalura Aleru sake, in bai bar shi bari. Kuma Ƙaura ina kira, wani zai mamakin na kira ga rediyo, akwai abin da ya kamata ka faɗi duniya ta sani, Ƙaura ya sani kuma ya ƙara sani. Adamu Aliero a yau jihar Kebbi bai iya tahowa da kowa. Abba Aleru bai iya tahowa da kowa, sai dai barazana. Saboda mutane sun bar su, amma mutane na nan rututu waɗanda suna shawar su bi Ƙaura.
To amma baka ga an
Amma ba Adamu Aliero ba, ko kaga an taho nan ƙaryata. Amma shi mutane bisa ga Ƙaura da manuhohi ne da hali ne da an ka sani, akwai gargen mutane da addaniyar su bi tahiyar Ƙaura, sun tabbata ba a dana sani Allah ya so.
Za mu karkara wannan tattaunawa. Menene fatanka ga shi Kwamarar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da wannan gwamnati tasa a jihar Kebbi?
To alhamdulillah, wata ta gare shi alheri.
Kowa ina kira gare shi taimaki wannan gwamnati ta Ƙauran Gwandu da addu'a. Sannan wasu na ta maganan federal kaza kaza, a'a, mu siyasa ƙaura ta muka. Matsalar su ƙaura da federal ba ta dame mu ba, mu jiha ƙaura.
A nan ƙasa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Alhamdulillah Alhaji. Alhamdulillah Alhaji. Yanzu Alhaji, rikici aka yi na maganan haraji. Ka taɓa jin bakin Aleru? Wai ticket aka ba su. To wanda ma ya ce ya ba su ticket Alhaji, wanda ma ka cewa ya ba su ticket in sun ka sa hannu ga haraji, bai da tabbacin gobe. In ko ya isa ya faɗa mu suna ganin gobe. Da shi da su duk babu mai tabbacin ganin gobe. Saboda haka ticket hannun Allah take. Kuma wallahi duk wanda ya cutar matalaka, wallahi ko kusa ko nesa sai ya ga abin da bai so insha Allah. Ina jajanta ma jam'iyyar PDP da rashin kyakkyawan shugabancin da bata, don ita jam'iyya jam'iyya ce. Kowan mutu bai hana ce jam'iyyar PDP, amma da rashin kyakkyawan shugabancin da bata da su suka kawo matsaloli daban-daban. To Usman Bello yau ina Adamu Aleru? Yau Adamu Aleru ya zamo maka wuken Kebi na mashaya kuma na ina lalurori ne. Saboda ka ina kira ga al'umma, ina roƙon Allah subhanahu wataala taimaki Ƙauran Gwandu da addu'a, Allah shi bashi ikon karkare narki jam'iyyar PDP.
Da fatan kun ji daɗin tattaunawar mu tsawon mintuna 30 tare da Alhaji Umar na Mashaya Digi, ɗan jam'iyyar APC a nan jihar Kebbi, inda muka kwashe mintuna 30 muka yi tattauna da shi ta musamman karo na farko. Nan gaba kaɗan Allah ya so za mu zama na biyu domin jin ƙarin tattaunawa kan abin da ya shafi batutuwa da lamuran siyasa da ke tasowa a wannan jiha ta Kebbi. Da fatan masu sauraro kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda suka ba da gudunmawa shirin nan ya zo muku cikin nasara. Daga Equity FM birnin Kebbi, Umar Sani Kofar na ya sake cewa mu kwana lafiya.
Na wanda bai san cuta ba.
Na mashaya kare kai su ka riƙe Allah ɗaya.